A zamanin Sayyidina Umar, lokacin da aka ci Farisa da yaƙi, aka je aka samu wani ɗaki cike da littattafai na ainihin Farisawa da ilmomi na falsafa da abubuwa masu ɗimbin yawa. Aka rubuto Sayyidina Umar, ga littattafai mun gani, me kake ba mu shawara? Sa'adu ibn Abi Waqqas shine kwamandan yaƙi. Umar ya ce ku tattara su, ku zuba su a cikin ruwa kaf, ruwa ya narkar da su. Ya ce domin waɗannan littattafai in akwai alheri cikinsu, to ba ma buƙata alherin da ke cikinsu, don wanda yake cikin Alkur'ani ya ishe mu. Idan kuma waɗannan littattafai sharri ne, don menene za ku kawo sharri ku watsa shi cikin musulmi? Da wannan Sayyidina Umar ya danne waɗannan bala'o'i ba su taso ba. Daga baya aka zo aka sake samun ire-iren waɗannan littattafai na philosophy, na mandiki da sauransu na Girkawa, aka zo aka fassaro su, aka kawo su cikin addinin Musulunci. Suka zo suka jawo manya-manyan bala'o'i. Mutane suka zo suka rinka ɗibo waɗannan principles, ƙa'idoji na philosophers, suna kawowa cikin Musulunci da sunan ilmul kalam, ilmul mantiq. Sai ka ga mutum yana wasu maganganu game da Allah, sai a ce ba a saba jin musulmi na faɗin wannan ba. Yana siffanta ainihin Allah da kaza, yana siffanta Allah, sai a ce musulmi ba haka suke tauhidinsu ba. Sai ce ya je ya karanto littafai ne na mutanen kaza kaza, waɗannan ƙa'idojin yake amfani da su. Don haka aka samu bidi'o'i na ainihin inkarin siffofin Allah, aka samu bidi'o'i kuma na siffanta Allah da gaɓoɓi kai tsaye irin na halittu. Duk waɗannan bidi'o'i ne waɗanda suka zo suka zama fitina a cikin Musulunci. Mutum ya buɗe bakin an ce yadullahi, sai ya ce yadun ka yadi, haza mujassimun, ya ce hannun Allah wai kama hannun shi. Yana siffanta, yana kwatanta jikin Allah da jikin halittu. Wannan kafirci ne. Ko da Allah ya ce yana da hannu, amma kai ba za ka ce irin na wane ba, don Allah ya ce fala tadribu lillahi al-amsal, kar ku buga wa Allah misali. Walillahi al-mathalul a'la. Misalin Allah misali ne maɗaukaki, misalin mu kuwa misali ne kaskantacce. To ba a buga maɗaukaki da misalin kaskantacce. Sai ka ga mutum ya yi inkarin siffofin Allah, ya ce Allah bai san me za a yi anjima ko gobe ba. Duk waɗannan aƙidoji ne na kafirci. Sahabbai ba su san su ba, sai daga ƙarshe-ƙarshe da aka samu wasu suka je suka yi ta ɗibo waɗannan littafai. Saboda haka na daga cikin masadirul biɗa, hanyoyin da biɗa suka saɗaɗo suka shigo addinin Musulunci, waɗannan irin littattafai da aka rinka karantawa. Waɗannan irin littattafai sun jawo musibu masu ɗimbin yawa. Don haka manya-manyan malamai suka yi ta tsoratarwa game da karatun ilmul kalam da karatun ainihin wannan philosophy wanda ake dangantawa wai ta haka ne ya dace a san Allah da makamantansu. A'a, ana sanin Allah ne ta Ƙur'ani da hadisi. Saboda haka ku kiyaye jama'a, shiriyar da take ita ce daidai ita ce shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan sharrin al'amura gaba ɗaya ya tattaru ne a abubuwan da aka ƙirƙiro su. Musulmi suna zaune suna aiki da Ƙur'ani da hadisi, idan ka ƙirƙiro wani abu, to sharri ya gama tattaruwa akan wannan abin kaf, domin zai raba mutane da hanyar Allah. Sannan ka san duk wani abu da aka ƙirƙiro, ƙarshen wannan abu bid'a ne. Sannan kuma duk wata bid'a ɓata ce, ɓata kuma ƙarshen ta ainihin wuta.